Mai sauraron a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Madubin Zamani. Idan mai sauraron bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Hamshakiya.
Trumpet News Hausa.
Littafi na ɗaya.
Muryar Burtaniya.
Wanda Sa'adatu Waziri Gwandu ta rubuta.
Madubin Zamani.
A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne inda Aman ya ce, "Ya Rabbi, please Ahalan, maganan nan ta isa, mu ma barta. Kin gani fita ma zan yi, idan na dawo zaki ban labarin makarantar ku, nema in baki labarin namu." Ta yi murmushin dole ba don taso ba, ta ce, "Naji, amma fa fitar nan da ni za a yi, idan ba haka ba I will keep shouting ina faɗin 'Aman, I love you.'" "Naji, naji, da ke za mu fita, shikenan." Ta yi dariya tare da faɗin, "Great." Lokacin Nabiha ta shigo ta ce, "To ni ma na ji sirrin, don hakan da ni ma da ni za a fita." Aman ya ja dogon numfashi tare da nuna alamar ƙosawa ya ce, "Ku shirya. Amma idan kuka wuce minti 10 za ku neme ni ku rasa." Nan suka hau shiryawa tare da shafe-shafe. Aman ya dariya ya ce, "Mata da kwalliya, gaskiya kamfanin hoda da jan baki fa suna ciniki. A yi ta shafe-shafe a ɓoye muni a cuci maza ko? Sai an shiga gida a gaba haka abin yake ba." Ahalam ta kwafa ta harare shi ta ce, "Ai mazan su suke so a cuce su, tunda ba sa kula wanda ba ta shafa hoda da jan baki. Kuma ma dai mace in ba ta kwalliya ba me za ta yi? Na san dai musamman kai idonka ya fi hangen waɗanda suka shafa abin da ya fi hoda da jan bakin ma. Masu siyan gashi a kanti." Nabiha ta zaro ido ta ce, "Kai kai Ahalan, baki da kunya fa. A gabana da yayan kike faɗan haka?" Ta harare ta ce, "To ni ina ruwana, ai gaskiya nake faɗa masa tun da neman maganar yake." Aman ya ce, "Ƙyale ta Nabiha. Shi yasa har yau ta kasa burge ni balle ta ja hankali na. Dan kyau ɗin kina da shi, amma irin kyan da nake nema ke baki da shi. Ga na farko nan ya bayyana, wato rashin kunya. Da za ki lulluɓa wa kanki kunya da kin fi min kyau ko da baki shafa hoda da jan baki ba. Ku domin kunya ado ce ga ƴa mace. Ko da yake ba laifinki ba ne, ke ɗin wayayyiya ce, idonki ya buɗe. Kin yi zama a ƙasar waje kuma kina karatu a ƙasar waje, sannan a duniya za a iya ƙirga ƙasar da baki leƙa ba. Sai dai ni irin wannan baya burge ni. Sannan kin yi kuskure da kika ɗauka ina son mace mai fake beauty. Aman kyan asali yake dubawa, 'yan ciki da waje, wanda bai koɗewa kuma ko zufa ko ruwa ba sa wanke shi." Ta langwaɓa kai kamar za ta yi kuka ta ce, "Aman, you know me. Ka san haka nake. Haka rayuwata take, ba zan iya canza lifestyle ɗina ba. Ka san ba zan ɓoye maka komai ba." "Na sani Ahalan, ba takurawa ba, sai dai ki sani. Wannan dai ba wayewa ba ce. Ba zan takura miki ki canza yanayin rayuwarki ba. Amma ni shawara kawai nake baki as a good friend." Har ya fita ya juyo ya kalle ta ya dariyar yaƙi ya ce, "Kun ci minti 5 a cikin 10. Sannan Nabiha, ko ki bata babban mayafi ko ki bata wasu kaya na Hausawa ta saka. Dan ba za ta bi ni da wannan ɗamamman riga da wandon ba, kina jina ko Ahalam?" Turo baki ta ta girgiza kai ya murmushi tare da faɗin, "Good girl." Ya fita. Ihu ta yi irin na sakaltattun ƴaƴaƴan gata kuma wayayyu tare da faɗin, "Oh ya Rabbi, me yasa nake son sa da yawa ne?" Ta kalli Nabiha ta ce, "Me yasa nake son yayan da yawa? Ya ce baya suna, baya suna, yanayin rayuwata babu abu ɗaya da yake so. Bana burge shi. Amma duk da haka kullum yana maƙale a zuciyata. Ina yin duk wani abu da yake so in dai muna tare. Amma duk da haka ya iya so ni, ni kuma na kasa daina son sa." Nabiha ta yi murmushi tare da ɗaga mata gira ta ce, "Sweet love kenan. Sha'anin so ne, ya za a yi da zuciya? Ko dai a danne a fi ƙarfinta ko dai a bata abin da take so." Ta yi ƙwafa tare da cewa, "How I wish. Ta yaya zan iya in danna zuciyata in cire yayanki da wurgar da shi?" Nan ta fita tana mita jin Aman na danna musu hon kamar zai fasa musu dodon kunne. Ta ce Nabiha na mata dariya.
Ahalam kenan, 'yar abokin kasuwancin Ammi, kuma aminiyar Ammi, 'yar gata. Ya tilo ga iyayenta waɗanda take matuƙar son Aman kamar ranta. Sai dai shi sam yaƙi. Tun ma kafin ya haɗu da Hamida, balle yanzu da ya samu wacce yake so kamar ya hauka. A waje take karatu, kuma haka yawancin rayuwar ta yi ta ne a ƙasar Turai. Haka wani lokacin idan Aman ya iya da yadda take so ya ɓata mata rai, to ta rasa yadda za ta yi, sai ta tafi wata ƙasar waje ta ɗauki lokaci mai tsawo har ta soma karatu a can, sake da gata har ya mata yawa.
Trumpet News Hausa. Muryar Birtaniya.
Sai dai Allah ya tsare ta daga sharrin miyagun halaye kamar zina, bin maza da shaye-shayen da 'yan matan yanzu suka tsinci kansu a ciki.
Madubin zamani.
Sai dai duk da haka addini bai shige ta sosai ba, tana dai sallah. Wani lokaci akan lokaci, wani lokaci kuma ramako. Haka shiga tana yin wadda ta ga dama ne, ko na Turai ko na Hausawa, tana yin duk abin da ra'ayinta ya ɗauka. Mace ce kyakkyawa ta nuna wa tsara. Gashi ya haɗu da kuɗi da ilimi ga kuma wayewa. A halin yanzu Ahalam tana ajin ƙarshe ne a jami'a. Hakanan ta ji rashin Aman da son shi sun dame ta. Don haka ta bar karatun ta taho Najeriya da niyyar wannan karan tana son ta yi nasara a kansa ya amshi soyayyarta. Tunda suka fita Ahalam ke ta surutu, shi dai Aman dama ba mai yawan magana ba ne, balle kuma ya samu dalili yanzu. Tana ta surutu yana jin ta bai kula ta ba. Can ya juyo ya kalle ta ya ce, wai ke bakinki baya ciwo ne da irin wannan maganar da kike ta yi? Ta harare shi ta ce, ka san maza nawa suke mutuwar son su ji wannan muryar tawa? Kai ka samu ma yana magana da kai shi ya gagara yi maka daɗi? Ina kuwa zai min daɗi tunda kuwa bana cikin su maza masu mutuwar son su ji muryar taki. Nan ta ɓata rai ta turo baki bata sake cewa komai ba. Nabiha dai ta zama 'yar kallo tana musu dariya. Can ta sake cewa, wai Aman, duk makarantar duniya ka rasa a inda zaka sake zuwa digiri ka karanta business sai a Najeriya? Kuma maimakon ma ka ci gaba sai ka sake komawa aji ɗaya? Za ka ga ko yadda zan fi ka iya business. Yayi dariyar tsokana tare da faɗin, su business women manya. Na lura ƙwaƙwalwarki tana ja da yawa fiye da tawa. Sai dai ni ina karatu a Najeriya saboda duk ƙasashen duniya Allah bai halicce ni a ko ina ba sai a Najeriya. Kuma ƙasata tana da wani abu abin da wasu ƙasashen ke da shi. Ai karatun a wata ƙasa taku ce ta 'yan gata marasa jure wahala, 'ya'yan masu faɗa aji. Mu kuma 'yan Najeriya masu karatu a Najeriya 'yan wahala ne. Shi yasa muke wahala mu yi karatun. Amma sai ki ga abin da muka sani 'ya'yan gatan na waje ba su sani ba. Ina fatan kin fahimta, Mrs. Abroad. Ta yatsuna fuska ta yi ƙwafa tare da faɗin, ai mu mun san dama irinku irinku haushin mu suke ji. Wato mu muna karatu cikin jin daɗi ba wahala, su kuwa 'ya'yan marasa shi suna nan ƙyashi ya ishe su. Aman ya dariya ya ce, wa za a yi wa ƙyashi? Irinku irinku waɗanda kuɗinsu yake saya musu kwali ba? Ya fashe da dariya ya ce, har kin bani dariya kuma kin bani tausayi wallahi. Talaka yana da abin yi, ba shi da lokacin zama ya rinƙa wa irin ku ƙyashi marasa abin yi. Bai ankara ba sai ya ji ta fashe da kuka. Nan kuma sai ya haurar rashi da ƙyar dai ta yi shiru. Ya ce, to hirar dai ta ƙare, a canza wata. Kallon da yake yana murmushi ta zura masa ido. Take wani irin son shi suke ƙara shigarta. Ta limshe ido ta ce, oh Allah, ya zan yi in mallaki wannan bawan naka? Ina son ka Aman, ta faɗa a zuciyarta, amma a fili kuma murmushi take. Makarantarsu suka fara zuwa kasancewar yau Lahadi. Bayan sun gama zagayawa bai zame ko ina ba sai hotel ɗin da Hamida take aiki. Ahalam ta kalle shi ta ce, nan kuma ina ne? Saurin me kike? Ya kalli Nabiha kafin ma ya ce wani abu ta fahimce shi. Buɗe ƙofa ta ta fita ta nufi cikin hotel ɗin. Nan aka ce mata Hamida aikin yamma take, don haka bata iso ba. Manaja ɗin nan ne ya faɗa mata tana wani gida tana yi wa yara lesson. Nan ya bata adres ɗin gidan da ta zo ta faɗa wa Aman. Ahalam dai kanta ya ɗaure, haka Aman ya ƙi faɗan komai. Adres ɗin ta miƙa masa suka tafi. Bayan fitar Nabiha, Aman ya kalli Ahalam ya ce, kar ki damu, zan miki bayani, ke dai ki sa ido ki kallo kawai. Suna nan zaune a mota kuwa Nabiha ta fito tare da Hamida. Tana sanye da hijab baƙi daga sama har ƙasa. Fuskarta ƙunshe da murmushi, ta yi wani haske, ta yi matuƙar kyau a cikin hijabin. Tuni Aman ya susuce ya rikice yana kallonta, santa yana tsirga masa. Idanunsa suka yi ja, haka ya dinga jin zuciyarsa tana masa zogi.
Limshe ido yayi, ya riƙe gefen ƙirjinsa yana sauke numfashi sama-sama. Ahalam ta dafa shi ta ce, "Hey Aman, lafiya?" Ya buɗe ido ya kalle ta ya ce, "Ahalam, za ki iya yin ƙawa da waccan da Nabiha ke tsaye da ita?" Dan Ahalam ta mai da kallonta gare ta, duk da tana ɗan nesa da ita, amma ta hango sheƙin fuskarta mai ɗaukar hankali. Ta kalle shi ta ce, "Me yasa ka ce haka?" "Saboda ina son idan har kin iya zuwa wurinta yanzu, kin iya ƙullo ƙawance da ita, to na miki alƙawarin yin duk abin da kika ce na sati guda. Amma fa banda maganar soyayya." Ta kalle shi ta yi dariya tare da zaro ido ta ce, "Allah! Promise?" Ya girgiza kai ya ce, "Promise." Ya ƙara da cewa, "Sannan I want you to be like her. Wato ina son ki zama kamar ta. Kamar daga gurin dressing ɗinki, wato saka kayanki da zama irin nata. In ba haka ba, ba za ta yi ƙawance da wacce ba irin ta ba." Naji. Ta buɗe ƙofar ta fita a lokacin Nabiha ke ƙoƙarin shiga. Ta bi ta da sauri har ta kusa komawa cikin gidan, ta tsaye da ita ta ce, "Hey, stop!" Wato tsaya kenan. Amma bata tsaya ba sai da ta sha gabanta. Aman dai ya saka musu ido. Ta murmushi ta ce, "Sunana Ahalam. Yanzu na zo wucewa sai na ganki na jikin burge ni. Dama ina neman taimako ne, na ga ke musulma ce ‘yar uwata, zaki taimaka min? Ina tafiya ne akan okada, wato mashin, gyalena da na yafa ya faɗi, iska ta ɗauke. Kuma ya mun nisa, shine nake so ki taimaka min da abun rufuwa ko da hijabi ne." Hamida ta murmushi ta ce, "Allah sarki, zan baki. Sai dai amma ki bi ni inda nake nan layin gaba sai in baki wani, nan ba gidanmu ba ne." Ta murmushi ta ce, "Na gode yar uwa, zan bi ki, amma zan ɗan yafa gefen hijabinki dan bana jin daɗin tafiya haka." Ta murmushi ta ce, "Babu komai." Kasancewar hijab ɗin babba ne, ta yafa rabi a gefenta. Ahalam ta murmushi ta ce, "Na gode baiwar Allah. Me sunanki?" "Sunana Hamida," ta bata amsa. "Na gode Hamida." Murmushi kawai ta mata suka fara tafiya. Mai sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ni da na gabatar, Jamila Muhammad Sabo Antijami, nake ce da ku mu kasance lafiya.
Trumpet News Hausa. Muryar Birtaniya. Madubin zamani.